Mutum na ƙarshe da na yi magana da shi kuma wanda daga kansa na ce ba zan sake da kowa ba, shine malami na Fadilatu Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo. Don haka ina sanar da kowa cewa duk wanda ya gina hukunci akan wannan hadisi bisa ga magana ta, to mu tattara gaba ɗaya mu dawo kan ra'ayin cewa ya halatta ka sai da fili kuma ka sayi komi da shi, ka sa shi a duk abin da ka ga dama domin mallakar ka ce. Amma abin da nake so in faɗa muku shine, wani dalili ne ya sa na ɗora hukunci akan wannan. Manufata ita ce iradatu nushil umma, iya abin da na so, in uridu illa al-islaha mastata'at. Amma ɗan adam dama zai tsaya akan iya abin da ya sani ne, kad ahsana man intaha ila ma alim. Daga baya kuma tunda mu ɗalibai ne muna bincike, idan mun gane kuskuren mu sai mu janye daga kuskuren, kuma mu nemi fatan Allah Ubangiji ya daɗa gyara mana kuma ya ƙara fahimtar da mu.